Barkanmu da wannan lokaci daga duk inda kuke kallo wannan wani sabon shiri na 77%. Suna na Ed Maker Junior, ina farin cikin kasancewa tare da ku. A shirinmu na yau za mu tattauna ne akan kaɗe-kaɗen nahiyar Afirka, shin yaya yaɗuwarsu yake da kuma irin tasirinsu ga duniya. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka biyo baya a cikin shirin. Za mu haɗu da ƙwararriyar makaɗiyar na 'yan Kenya wadda ke kiɗa duk rintsi. Daga nan za mu haɗu da makaɗin ƙasar Namibia da mu tattauna game da dalilin da ya sa kiɗan Afropop ya samu karɓuwa a duk faɗin duniya. Daga ƙarshe kuma za ku ji tattaunawa mu da 'yan ƙasar Ghana masu ɗaukar gawa. Za mu fara ne da ɗaya daga cikin muhimman ababen kaɗe-kaɗe na Afirka, wato ganga. Suna samar da sauti da salo ga kowace waƙa, kuma ana iya amfani da su wajen kowane irin biki. Amma a gargajiyance, harka ce ta maza. Ba abu ne mai sauƙi ba a wajen mace a ce tana kiɗa. Kasiba Mutua ta kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan matan. Ta jajirce kuma ta dage akan abin da take so wajen kiɗan ganga.
Kasiba Mutua jajirtacciyar mace ta kasance makaɗiya fiye da tsawon shekara 13 kuma ita ce ƙwararriya makaɗiya mace ta ƙasar Kenya.
Kiɗa nake yi a matsayina na 'yar Afirka mai wakilcin sauran matan Afirka. Abin da nake yi kenan don nishaɗi da kuma yaɗa labari.
Kasiba ɗin wadda aka haifa a wani ƙaramin ƙauye da ke gabashin Kenya ta fi mai da hankali kan abin da ta fi ƙauna fiye da komai, wato kiɗan gargajiya. Ta jajirce wajen kaɗe-kaɗen gargajiya. Kuma babbar abin koyi a gare ta ita ce shahararriyar mawaƙiyar salon Taarab 'yar Tanzania, Bi Kidude.
Mace ce ta fita daban, tana da ƙarfin zuciya kuma tana da tsayawa akan abin da take ƙauna sosai. Kibidude, ina so in ga tana waƙa.
Amma sai dai Kasiba ta fuskanci caccaka kasancewarta makaɗiya mace. A wurare da dama cikin nahiyar Afirka kusan haramun ne a ga mata na harkar kaɗe-kaɗe.
A kwanakin baya wani mutum ya tunkare ni yake ce min, a tunaninki wani irin kallo mutane suke yi miki idan kika saka ganga a tsakiyar ƙafarki? Wannan kaɗai zai iya nuna muku wani irin kallo ake yi wa kiɗa da kuma wani irin rawa yake takawa a cikin al'umma.
Duk da daƙile mata da ake yi cikin harkar, shuhurar da Kasiba ɗin ta yi ta sanya ake neman ta da ta horas da matasan makaɗa. Saboda kasancewarta ɗaya daga cikin ƙwararru a harkar. Ɗan shekara 16 Moses Ohonya ya kasance ɗaya daga cikin matasan.
Bayan da na gano cewar Kasiba ce makaɗiya mace a Kenya, sai na yi burin na haɗu da ita. Kwatsam rana ɗaya sai muka haɗu a wani taro da muka zo yin kiɗa.
Ya fara kiɗa ne tun yana ɗan shekara 13. A yau, burin Moses shine ya bi sahun Kasiba. Matasa irin Moses suna nuna wa mata cewar tunanin mutane ya fara sauyawa.
Kawo kyakkyawan sauyi ga zukata, dole ne na ci gaba da sanar da cewa ni ba 'yar tawaye ba ce. Ina ba da wannan labari ne gaba ɗaya da labarin ku da kuma labarina da wannan damar da na samu a halin yanzu.
A kullum Kasiba ba ta da aiki illa sauya tunani da kuma ƙayatar da mutane da kiɗanta. Fiye da komai a rayuwarta, tana daƙile tunanin cewa mata ba za su iya amfani da kiɗa ba wajen bayyana nasu tunanin.
Abun ban sha'awa, ina ma a ce na iya kiɗa. Ko da yake ba na tunanin akwai wani kayan kiɗa da ni amfani da shi. Amma mu bar magana a kaina, mu yi magana akan wani wanda ke kawo babban tasiri akan kiɗa, wato Eric Sell, wanda aka sani da EES. Yana ɗaya daga cikin ƙalilan na fararen fata 'yan ƙasar Namibia da ke samar da kiɗan kwaito. Da yawan mutane sun yi shakka zai iya nasara a baya, amma bayan da ya ci lambar yabo ta babban makaɗin ƙasar Namibia na shekarar 2009, a ne sai zukatan masu kasa. A halin yanzu ES yana raba lokacinsa ne tsakanin zama a babban birnin Namibia da kuma Cologne da ke ƙasar Jamus.
Yawwa, barkanku dai jama'a, maza da mata duka, ni ne EES, mawaƙi ɗan Namibia.
Ina so na gabatar muku da duniya ta mai taken Nam Flava Style.
Eric Sell, wanda aka sani da EES, ya kasance tauraro ne ba iya ƙasarsa ta Namibia ba. Kalaman da yake amfani da su cikin waƙoƙinsa sun haɗa da na harshen Afrikaans da Turanci da Jamusanci da kuma sara irin tasu ta Namibia. Duk da rashin yawan jama'a da take da shi, ƙasar Namibia wadda ta kasance ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Jamus da na al'adu mabambanta. Ƙasar ta fuskanci mulkin mallaka na zamanin nuna bambanci launin fata a ƙarƙashin ƙasar Afirka ta Kudu kafin samun 'yancinta a shekara ta 1990. ES da waƙoƙinsa suna kira ne da haɗa kai da kuma haɗa kan mabambanta al'adun ƙasar Namibia waje guda. Yayin da yake shirya waƙoƙinsa cikin salon kiɗan kwaito da afro-pop da reggae da hip-hop, ES ya ƙirƙiri nasa salon kiɗan wanda yake kira da Nam Flava.
Oh, Nam Flavor na nufin duk wani abu da ke faruwa a Namibia. Kamar yadda sauran mutane ke faɗa, a matsayinka na ɗan Afirka mai farar fata baka ba da abin da ake so 100% ba, don 'yan Afirka masu baƙar fata ne za su iya yin kwaito. Ni kuma sai nake ce musu ba komai. Ni ina yin salon Nam Flavor ne, saboda duk waƙoƙina da salon shigata da salon rayuwata da ma harsunan da nake amfani da su, duk abin da na furta na Namibia ne. Kuma Namibia tana da ababen tasiri sosai. Shi yasa ni ma na ƙirƙira mata sabon salon kiɗa, wato Nam Flavor.
ES ya daɗe cikin harkar waƙa a kudancin nahiyar Afirka. Waƙoƙinsa tare da yawan mawaƙan kiɗan kwaito ya sanya ya lashe lambobin yabo da kuma girmamawa. Amma hakan bai sa ES ɗin ya tsaya iya haka ba, burinsa shine ya kai kiɗan kwaito mataki na gaba.
Zan so na ga kiɗan kwaito, sauran kiɗaɗen Afirka gaba ɗaya sun samu karɓuwa a faɗin duniya gabaki ɗaya. Domin gaskiya ina ganin karsashi da kuma kyawawan abubuwan da kwaito yake kawowa, da kuma abu ne da ya kamata mu yaɗa wa kowa a duniya.
A yau fa Eric Sell wanda aka sani da ES yana tare da mu kuma cike yake da nishaɗi. Maraba da zuwa. Amma ɗan dakata dakata. Aikinka na yau fa akasari waƙoƙin kwaito ne. To kaga waɗanda ba su da masaniya akan kiɗan kwaito, me za ka ce musu?
Wato kwaito music haɗin gambiza ne na kiɗan house, kiɗan reggae, kiɗan hip hop duka a haɗe a waje guda. A lokacin mulkin mallaka na nuna bambancin launi ya kawo ƙarshe, kiɗa ne aka yi amfani da shi domin daƙile wannan. A bayan wannan kuma sai kiɗa ya canza salo ta wata hanya ta nuna murnar nahiyar Afirka, musamman ma Afirka ta Kudu da kuma yanayin rayuwarsu ta can. Na haka kwaito kiɗa ne mai karsashi wanda babu yadda za a ka tsaya idan aka kunna kiɗa.
Kwarai, na yadda da wannan. Don kuwa ba za ka iya zama waje ɗaya ba. Kaɗe-kaɗe ne daban-daban masu karsashi. Amma shin me yasa ka mai da hankali akan kiɗan kwaito? Shin dan kana so ka nuna kai ɗan Namibia ne farar fata kuma za ka iya nasara a fagen kiɗan kome?
Yawanci gaskiya nakan bi abin da zuciyata ta ce min ne. Sau da yawa idan zuciyata ta ce min ne abu, to kawai ina bin su ne gaskiya. Kuma yawanci mutane suna ce min ma, kaga ta yaya za ka iya kiɗan kwaito a matsayinka na farar fata ɗan Afirka? Ai ba zai yiwu ba. Ni kuma bana tsayawa ma na yi wata cece kuce da su, kawai sai na ce musu kun ga ina ƙaunar kiɗan kwaito saboda a nahiyar Afirka aka haife ni kuma na taso ina jin kiɗan kwaito, to me yasa ba zan kiɗan kwaito ba? Na haka ina kawai jin su ne, bana amfani da abin da suke faɗa, ina yin abin da ya dace da ni ne kawai. Shine. Kuma ka san yadda abin yake.
To kawo yanzu yaya abin ya kasance?
Abin alfahari ne. Gaskiya abin alfahari ne ka tashi da safe kuma ka yi kiɗa. Abin alfahari ne ka wakilci ƙasar Namibia. Shi ya sa ma nake kiran salon rayuwar Namibia da ma al'adar Afirka da Nam Flava duka gabaki ɗaya. Saboda ina ganin muna da al'adu masu nagarta a nan Afirka, kuma ina burin na ga na nuna duniya wannan al'adun namu.
Kwarai. Mu kuma muna jin daɗin abin da kake yi. Yanzu bari na tsakuro na abu daga maganar ka ta baya. Ka ce kana son ka samar da haɗin kai da kuma haɗin kai bambantan al'adu na Namibia waje guda ta hanyar kiɗa.
Wato na ga irin tasirin da kiɗa ke da shi. Kuma na ga irin abin da yake haifarwa duk lokacin da na yi waƙa a Afirka, sai na ga mutane daban-daban daga ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, launuka daban, duk an haɗa a waje ɗaya ana jin waƙa guda ɗaya. Ina ga ta hanyar amfani da waƙa za mu iya samun nasarori fiye da ƙoƙarin da wasu 'yan siyasa ke shafe shekaru suna yi gaskiya. Ina ga gaskiya waƙa hanya ce ta haɗa kan al'umma a waje guda. Saboda mu bil'adama ne, kuma idan aka kunna kiɗa dukkanmu abu ɗaya muke ji. Wannan shine irin karsashin da nake so na gani. Ina ga wannan shine abin da ya dace.
Za mu ci gaba da tattaunawa tamu a sashen zumunta, amma game da kaɗe-kaɗe yanzu yanayi ya yi yawa, mawaƙan Afirka sun samu sauƙi wajen tallata waƙoƙinsu, ba komai ya kawo haka ba illa zuwan intanet. Yanzu an samu sabon jini na mawaƙa wanda ke samar da ingantattun kaɗe-kaɗe da suke tallafawa mai suna Afropop. Kuma alamu sun nuna cewa wannan salon kiɗan zai jima yana samun karɓuwa. Ku biyo mu ku gani.
Mawaƙa irin su Burna Boy ɗan ƙasar Najeriya ne da ke jan ragamar wannan salon sabon kiɗa na Afro-pop. Mawaƙin ya samu shuhura da kuma tarin magoya baya a shafin YouTube. Waƙarsa da ta fito da shi duniya ta san shi ita ce Ye da ya a shekara ta 2018, sai kuma wadda ya tare da Stormzy da Ed Sheeran mai taken On It. Sai da wannan waƙa ta kai mataki na ɗaya kan teburin mawaƙa na yankin Birtaniya. Hal wato
Ba haka ba ne. Babu yadda za a ce baka taɓa jin wannan waƙar ba kuma baka taɓa yin rawata ba. Da yawan mutane sun turo mana da saƙonni a shafinmu na Facebook game da wannan waƙar. Pressy Goose daga Cameroon ya ce, "Ina ƙauna wannan waƙar kuma ya kamata ta ɗaukaka fiye da yadda take a yanzu. Kalli waƙar fiye da sau miliyan 100." Abutiya Alfred shi ma ɗan ƙasar Uganda ya ce, "Kiɗa shine rayuwa kuma ƙwarin gwiwa, tamkar waƙar Jerusalem na da rai." Muna godiya da saƙonninku, yanzu kuma bari na dawo gare ka. Yanzu nan ka ga mun yi rawa. Kuma ka san waƙar nan, kuma kamar yadda na faɗa ma a baya, an kalli waƙar ya wuce sau miliyan 160. Menene da wannan waƙa ya sanya ta ɗaukaka haka?
A gaskiya asalin gaskiya da ke cikinta shine na jima ina sanin waƙoƙin Master KG, kuma tana da tasirin da idan ka ji waƙoƙin gaskiya, a gaskiyar magana ba za ka iya zama a waje ɗaya ba. Kuma ta zo da, ko kuma in ce ganina ya yi waƙan nan ne domin ya zaburar da 'yan Afirka, saboda salanta gaskiya dukkan Afirka idan ya ji zai ji alfahari ganin yadda waƙar ta ɗaukaka sosai. Kuma da ka ji waƙar gaskiya za ka san cewa kiɗan kwaito afro ne aka yi waƙar da shi. Kai.
Shi ne nima abin da nake faɗa. Ka yi magana akan kiɗan waƙa wanda a gaina shi ne abu mafi muhimmanci. Amma kuma ba kiɗa kaɗai ne ke sanya waƙa ta ɗaukaka ba ko? Dole ne akwai wasu abu. Saboda ni ban ma san da wani harshe ya waƙa ba. Ban san me suke faɗa ba, amma duk da haka ta yi daɗi.
Gaskiya bana ce ba, amma ina da tabbacin cewa wani karsashi ne da yake cikin waƙar. A gaskiya wani karsashi ne wanda yake samar da yanayi daban, shi yake sanya waƙar hatta ɗaukaka ta kasance ta fita a duniya sosai, kowa ya santa. Ba haka kawai ake shiga studio a yi waƙar da za ta ɗaukaka ba, ita waƙar ita ce za ta zaɓe ka.
Da akwai mawaƙa da yawa a cikin wannan nahiyar da suke tunanin, ka gane, irin cewa in kana so ka zama kamar irin su Eminem, su 50 Cent da sauran manyan mawaƙa, dole sai ka iya turanci ko kuma a ce ka iya gambara da turanci. Amma abin haka yake?
Ai kawai sai dai a yi sha'ani. Kamar lokacin da na je bikin taron ba da lambar yabo ta MTV Africa Music Awards a ƙasar Kenya, duk da cewa dai an ɗan kwana biyu, amma sai na ga sun fi karrama taurarin Amurka akan nasu taurarin gaskiya. Wanda ni a ganina kuma al'adunmu sun fi nasu nagarta, kuma musamman ma ta ɓangaren kiɗe-kiɗe. Kaga karin waƙa ya samo asali ne a Afirka sosai, don haka dole sai mun tashi tsaye.
Tasirin wannan cuta na annobar COVID-19 ya shafi da yawan mutane, amma ta ɓangaren rayuwarka da kuma harkarka ta waƙa, ta abin ya shafe ka?
Ya shafe ni gaskiya, kuma kafcin shekarar nan ban fita na yi waƙa a taro ba. Hatta album da na shafe shekara ina yi shi ma ya tsaya cak. Don haka ba zan iya sakin album ɗin ba idan ban fita na yi waƙa a taro ba. A ko yanzu haka da muke zaune ai shingen gilashi ne a tsakaninmu, kuma a ganina abin ya yi wani iri daban haka. Amma dai akalla dai ga mu a zaune kusa da juna, wanda a sati 2 da ya wuce ba haka abin yake ba. Don haka zan iya cewa annobar ta shafe mu ne dukanmu, kuma a ganina ya kamata a ce mun horu daga annobar. Ya kamata mu sauya abubuwa na daga halayenmu da sauran abubuwa haka, don abin zai iya sake faruwa idan ba mu nuna wa duniya girmamawa haka da kamala ba. To ina ga eh.
Muna farin ciki da kasancewarka a nan. Mun gode da ba mu lokacin ka. Tabbas annobar COVID-19 ta jawo mawaka irin su ES ba su iya kaiwa ga masu sauraron su ba. Amma mawakan da ke ƙasar Uganda sun gano wata dabara da suke amfani da ita, sun haɗa gwiwa da babban gidan talabijin domin mayar da ranakun ƙarshen mako zuwa ranakun cashewa da nishaɗi. Kuma magoya bayan su na farin ciki da haka. Ɗaya daga cikin waɗannan mawakan ita ce Hajara Diana, wacce aka fi sani da Spice Diana.
A wannan shiri na kai tsaye, mawaƙiya tauraruwar ƙasar Uganda Spice Diana na yi wa magoya baya a ko'ina a duk faɗin duniya. Duk da cewar ba a mambarin zahiri take yin waƙar ba, tana farin ciki da haka tunda tana nishaɗantar da magoya baya.
Ina jin daɗi ƙwarai saboda na san duka magoyan Spice Diana suna kallo na yayin da nake musu waƙa. Saboda na san suna kewar gani na a babban mambari. Saboda haka ta wannan shiri suke samu su ga Spice Diana, hakan yana sanya su ji daɗi kamar muna tare, kamar kuma a zahirance muke tare ɗin. Hakan yana sa su ji daɗi sosai.
Kuma hakan ya kasance ga mai goya mata baya Ebe Nambuya.
Tana jin daɗin kallon shirin kuma tana rawa idan tana sauraro daga can gidan da take a birnin Kampala.
Ina jin daɗin komai game da shirin. Ina shauƙinsa sosai, yana saka ni na ɗimauce. Kuma duk lokacin da aka nuno Spice, sai na ji tamkar wani sabon shiri ne na daban. Gaskiya ina matuƙar son sa. Ina yin rawa ko na yi fasta a duk lokacin da nake kallon shirin.
A duk lokacin da bata aikin shirinta na talabijin kuma, akasarin lokuta Spice Diana tana kwashe lokacinta ne akan shafukan na zumunta. Ta zayyana cewa kullum da aka yi ya sanya ta mai da hankali kan yanar gizo da kuma magoya bayanta.
Yanzu ina ganin komai zai koma yanar gizo don annoba ta taimaka mana wajen gane darajar kafafen sada zumunta. Kamar muhimmancin yawan mabiya da abin da suke so kuma. Kuma kamar yadda na faɗa muku a baya da kamfanonin da suke nema na saboda yawan mabiya na.
Duk da haka, kamar sauran mawaƙa, Diana ta ce kuɗaɗen da take samu sun ja baya sosai a lokacin annobar. Kafofin intanet irin su YouTube suna kawo kuɗi, amma a yadda ta faɗa bai kai yawan wanda tikitin shiga wajen taron yin waƙa kai tsaye ke kawowa ba, musamman a ƙasarta inda magoya baya ba su fiye siyan sidin waƙa ba. Magoya bayanta suna matuƙar nishaɗi, yanzu lokaci ne na rawa.
Da kyau Spice, haka abin yake. Na tabbata dukkanmu mun yi rawa kuma mun nishaɗantu da waƙoƙin mawaƙan da muka fi so a lokacin annoba. Yanzu kuma za mu garzaya inda za mu kai ziyara waje na gaba, Abidjan, inda za mu haɗu da Ybes Thomas Bell. Yana tallafawa yara da suka rasa matsugunansu, yana kuma tseratar da su daga yawon titi ta hanyar horar da su rawa.
Abobo wata unguwa ce mai cunkoso a Abidjan cikin Ivory Coast. A nan makarantar koyarwa mai suna Mam Art take. Yves Thomas Bell ne ya kafa kamfanin koyon rawa a shekarar 2014 don tseratar da yara daga yawon titi da kuma inganta rayuwarsu.
A nan ne muka killace yaran domin su zama nutsatsu kuma wanda suka iya rawa sosai. Aƙalla dai yaran a nan gurin sun zama suna cikin nutsuwa.
Cikin karsashi ake koyan, kuma ya zama dole yaran su mai da hankali. Ta hanyar yin rawa, Yves yake burin masu rawa da masu kallo za su yi duba ga muhimman matsalolin da ake faruwa cikin al'ummar Ivory Coast a yau. Matsalar da za a yi duba a kai ita ce ta rigingimu tsakanin ƙabilu da kuma muhimmancin zaman lafiya.
Yanayin yadda ake shirya rawar ya nuna haɗin kai da kuma zaman lafiya.
Unguwar Abobo ta fuskanci tashin hankali tun a zaɓen shugaban ƙasa na 2010 inda duka 'yan takarar suka ci zaɓen. Da yawan yara suka rasa gidajensu. A wannan unguwa aka haifi Yves kuma ya san duk abin da ke faruwa, yana ƙarawa yara ƙarfin gwiwa wajen zuwa makaranta ko kuma su yi horo.
Wasu daga cikinsu sun rasa mahaifansu ne a 2010, wasu kuma sun koma tare da zama tare da 'yan uwansu. A nan za a iya samun kusan yara 15 wajen ya musu ƙarami. Ya sa suke yawo akan titi, wasu kuma ba su da kowa a waje. Idan ka rasa mai kula da kai, to za ka zama ɓata gari.
Ga wasu, makarantar nan ita kaɗai ce wajen da za su iya kira gida. Yanzu haka yara 15 ne ke zaune a wannan makaranta, Yves da tawagarsa ke ciyar da yaran.
Abin da ya fi muhimmanci shine a rinka yi wa yara wanka ana shirya su, a ci abinci sannan a tafi aiki. Wannan su ne dokokin.
Bayan ga ɗalibai 15 masu kwana, makarantar na karɓar bakuncin yara 60 a rana da ke zuwa su ci abinci sannan kuma a koyar da su. Yves yana da buri na musamman ga ɗalibansa kuma wasu lokutan burin na tabbata. A yau, Yves ya ziyarci wata tsohuwar ɗalibarsa Roslyn Gufkulu wadda ta zama ƙwararriyar 'yar rawa.
Na zo ne na tuna miki yanayin yadda kika tsinci kanki a baya?
Ka tuna lokacin da muke shirin yin gasar rawa ta ƙasa wato INSAC? Kai ne ka taimaka min.
Ƙwarai kuwa na tuna lokacin.
Waɗanda suka samu nasara cikinsu suna zamowa ababen koyi ga yara masu horo. Annobar coronavirus ta jawo yanzu ba sa gabatar da rawa a gaban taro, sai dai a ɗora akan kafofin sada zumunta.
Shi mai fasaha a kodayaushe yana da dabaru na neman mafita.
Yana da dabarun da zai isar da saƙonsa. Shi ya sa muka yanke shawarar shirya wannan wasa na rawa da kuma kiɗan.
Yibis yana fatan wannan wasan zai ba wa matasan masu rawar damar duniya ta gansu kuma su samu ingantacciyar rayuwa.
A rawa da kiɗa suna kawo nishaɗi a cikin rayuwarmu a yayin da muke raye, amma shin wani rawa suke takawa bayan mutuwarmu? Wasu masu ɗaukar gawa a ƙasar Ghana sun ƙirƙiri wata rawa da suke yi don nishaɗin mamaci a karo na ƙarshe kafin a binne shi. Wasu daga cikin ku sun riga sun san su saboda shuhura da suka yi, amma wannan shine asalin wannan labarin da mutane suke ba da mamaki.
Masu ɗaukar gawar Nana Optarija suna ƙayatar da masu alhini da rawar da suke yi yayin da suke ɗaukar akwatin gawa. Hakan ya sanya suka shuhura a duk faɗin duniya. Haka zalika nan da nan faifan bidiyon su ya riƙa yaɗuwa a intanet.
A gaskiya a duk lokacin da na fita ɗaukar gawa a coci ko kuma maƙabarta, iyalin mamacin za ka gansu duk sun tashi hankalinsu gabaki ɗaya suna ta kuka. Ni kuma a wannan yanayin ne ya sa na fara wannan aiki nake yin rawa don na nishaɗantar da su gabaki ɗaya. Idan aka yi wa mutum rasuwa nake yin wannan rawa don nishaɗantar da su.
Shekaru 15 kenan da suka wuce, rana ɗaya Aidu ya fahimci cewar rakiyar gawa da masu ɗaukar gawa ke yi na ƙarawa yanayin alhini. Shi yasa ya asasa kamfanin Nana Optarija na ɗaukar gawa, yayin da rawan ne ke ƙara samun shuhura. Iyalai na daɗa ci gaba da miƙa mamatansu don a yi rawan ƙarshe da su.
Muna da albam ɗin waƙa da za a iya zaɓa idan aka ba mu gawar. Ahalin mamacin ne za su iya zaɓen irin kayan da suke so mu saka a ranar. Cikin wannan makon ahalin wani mamaci ya buƙaci mu yi shigar 'yan Scotland. Dalilin da ya sa ya zaɓi shigar shine saboda bai taɓa ganin wani ya yi irin shigar ba, shi ya sa ya zaɓe ta. Kamar yadda na faɗa dai, dalilin da ya sa ya zaɓi shigar saboda bai taɓa gani an yi shigar ba a gari. Shi ya sa ya zaɓa don a yi ta maganarta a gari gaba ɗaya. Za a iya ta maganarta don ya fito ya alfahari da ita.
Tun lokacin da idanun duniya suka koma kan shi, Benjamin bai samu lokacin da zai rintsaye bacci ba. Shuhurar da suka yi a duk faɗin duniya, a kodayaushe cikin amsa wayar mutane ke yana tsara lokacinsa. Jana'iza a ƙasar Ghana wani muhimmin taro ne da ake zagayewa a yi. Kamfanin Aidu na ɗaukar gawa ya samar da matasa aikin yi musamman a lokacin da suke buƙata.
Shuhurar da muka yi ya sanya na samu ƙarin ma'aikata sosai da sosai. Ina ɗiban ma'aikata saboda ƙarancin aikin yi da muke da shi. Yanzu haka ina da mutane 100 da nake aiki da su, 95 maza ne, 5 ne kawai mata.
Ina fata dai ba za mu yi rawa tare da mutanen nan a nan kusa ba.
Ku kiyaye kanku. Idan ba haka ba, za mu haɗu da ku kuma za mu yi rawa tare da ku.
Da zarar annobar coronavirus ta wuce, Aidu yana fatan ya buɗe rassan kamfaninsa a wasu ƙasashen ta yadda mutane za su yi hayar masu ɗaukar gawa masu rawa.
Abun yana da ƙayatarwa ganin masu ɗaukar gawa suna aikinsu, amma na gwammace ne rawa tare da wasu daban. Muna godiya. To a nan dai shirin namu ya kawo ƙarshe. Muna godiya da kasancewa ku tare da mu, kuma ina fatan kun nishaɗantar tafiyar tamu tare da kaɗe-kaɗe. Idan kuna son ku tuntuɓe mu, sai ku tura mana da saƙo ta email 77@dw.com. Ku biyo mu ta kafofin sada zumunta. Zan ƙyale ku da waƙar tauraron da kuka haɗu da shi ɗazu cikin shirin. Waƙa EES ce mai taken Bad Neighbor. Sai mun sake haɗuwa da ku.